Abada mutuwa za ta raba soyayya da ke zana kasance.
Being handicapped is not a disability. The ability of the mind to adjust and lead a normal life is a gift.
Saboda sun ganni gurin, saboda sun ga ina cikin damuwa, saboda sun ga ina buƙatar taimako a gurin wanda na fi shiga ta da komai. Shi yasa suke min wulaƙanci.
Me yasa kake so ka ɗauko tunanin da ba wanda zai iya yi a cikinsu? Ka ɗauka ma haka ne. Wane ne ya kai ka gata a cikinsu?
Ba ka so na, baba.
Duk irin abubuwan nan da take maka, duk abin da kuɗin da nake kashewa kanka, ka dube ka cewa bana ƙaunarka.
Ke wace irin wawiya ce mara hankali?
Kai haƙuri don Allah.
Kampa Motion Picture returns with Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke.
Eh, mijina na yarda da kai tabbas, ba ka sa na jiri ko ina na shige kai zan nuna zan yi alfahari. Wata da kazar nan da take barci ta kan gishiri, sannan ku ce mata hanyar nan da take bi da akwai haɗari. In ta kace ne kai ma ne mun yi dacewa, daɗi cikin raina in ka ce min iyalina. Eh, na so ka zuciya ta ɗaya ne, kana gudu na me yasa ne?
Ni ban da ra'ayi kan haka ne, masaki bar ni na ja kunne. Mata guda ita zanar ke ba na karawa, haƙuri ki ɗauka don ko kin ji irin tsari na.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, inni da angona san ba za mu ware ba.
While the poor weep over poverty, the rich also cry in their own way.
Na yi mamakin yin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantaka da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai.
Fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskar ka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke.
Zo kusanci da ni, za na rayu da ke, amana ta kaina za na baki.
Zo kusantu da ni, za na rayu da kai, amana ta kaina zana baka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. Taunted over his disability and the possibility of winning a lady's heart, he feels challenged.
Ina so in ja kunnenka, in maka gargaɗi. Idan ba haka ba kuma, za ka sa kanka a yanayin da zai dame ka.
Ni kuma ina so in baka shawara, ka haƙura da ita, in ba haka baƙin ciki ne zai kashe ka.
Kar ka manta ba, musaki ne kai. Kana ganin za ka iya ja da mai lafiya?
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. A Shazali Kampa movie written by Jamilu Nafsin and Ali Nuhu, produced by Naziru Dan Hajiya and directed by Ali Nuhu.
Zan rayu da ke, zan rayu da ke.
Ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya.
Yau Hajiya Rabi. Ni fa tun muna sama nake son mu yi wannan maganar. Gaskiya wai so nawa zan gaya miki ne, ni fa na gaji. Bai kamata a ce kullum tsakanina da ke sai aika saƙon soyayya ba. Ya kamata a ce yanzu mun kai ƙadamin da za a yi wannan harka a yi ta ta ƙare kawai. Ai auren nan, tun muna shirya juna da arziki, tun shaidan bai shigo cikin lamarin nan namu ya kawo wasa ba, ya kamata a ce mu tabbatar da wannan sunna.
Alhaji Baraki. To sauran me kake? Na ce ka ɗan bani dama in ɗan yi shawara in ɗan yi tunani. Kuma ni fa tun da ka zo gidan nan dama na riga na san abin da ya kawo ka. Kuma tun da har ka samu karɓuwa, menene abin tada hankali a ciki? Ka ɗan yi haƙuri ka bari in shawara.
To ai abin ne da ban mamaki. Sai kai ta bin mutum da arziki. Mutane kin san yanzu sun zarga sun zama wani abu. Kai ta bin mutum da arziki amma mutum yana nan nokewa yana abin nan. Arziki ne ƙarar mu haɗu ni da ke mu ɗanɗane shi cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ko kuwa ke gani?
To amma gani na yankakkiyar kaza ba ta wuce tukunya. In ma ta wuce tukunya to ba za ta wuce tukuba ba.
Ai ban fahimta ba. Da na fahimci wannan zancen naki ce da na taho da ƙullin magina da ɗan gishiri na a leda.
To Allah ya sa kuma akwai ruwan sanyin da zai sanyaya zukatar masoya.
A wannan ki kwantar da hankalinki, in Allah ya so yarda ni dai a gare ni ba ki da wani abu da ya rage face in faranta miki rai. Hajara bari zan wuce, in na biya miki sai mu yi ni muna wannan manganin ba karewa za su yi ba. Sai kin ji dawowa ta insha Allah.
To shi kenan, ka gaida gida.
To shikenan sai na dawo.
Ai ya kamata ne ka ɗan jira a raka ko?
A ni ai ba na san wannan raka da kike min har waje mutane suna kare miki kallo. Kin san fa ni yanzu ba ƙaramin kishin ki nake ba. Ba na son wani ya ɗora min ido yana kallon ki.
To shi kenan sai mun yi waya.
A anya zan yi waya yau kuwa, saboda kin ce za ki ɗan yi nazari. To kin ga kamata in ƙyale ki gama nazarin ki tsaf. In ya so abin da kika nazari akan wannan harkar tamu to ma ya waya daga baya. Kar ma kina nazari in kira ki ce na tsare miki na katse miki tunani.
To. Ai ko idan haka ne to za a samu matsala. Don wallahi yau in dai baka kira ni ba ko ba mu chatin yadda muka saba ba, to ni sai in fasa zancen sai a ɗaga.
A'a, me ya zafi? Kwantar da hankalinki. In dai haka ne na janye magana ta. In Allah so da ina fita yau sai kin sha sai yau waya sai ta ishe ki, zan ta buga miki waya in dai waya ce.
To shikenan.
Yauwa, nagode.
Allah ya tsare. Bari mu jan taka maka.
Amin ya Allah. A dan Allah ni wallahi nagode. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Saboda wannan layin naku mutane wucewa suke. Kina fita kowa yana ƙare miki kallo a lokacin. Lafiya dai ko? A'a, ai na ga yanzu nan muka rabu da ke.
Ai baka sani ba. Akwai abin da nake son in baka mamaki da shi.
To na gama shawara. Za mu yi aure. Kuma na soyayya. Wanda baka taɓa yi ba a rayuwarka, ko in ce baka taɓa jin sa ba. Ni dai ba abin da nake buƙata a wajenka da ya wuce tarairaya.
Ka, amma hajiya na ji daɗi fa. Na daɗe ina so in ji wannan zancen. To ai abin da yake raina kenan nake son a furta shi. Ashe an daɗe da furta shi, gaya mun ne ba ai ba.
To na furta. Amma kai kuma yanzu ba na son kai min wasa akan wannan magana.
Haba hajiya, ai ni da wasa har abada. To, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah, Allah na gode ma. Auren soyayya. A'a. A Hajiya Rabi. Ina son ɗan san wani abu aƙalla guda biyu daga gare ki. Abu na farko, wai wannan harkar batun magana auren nan idan an tashi daga naki ɓangaren da wa za a yi maganan nan. Abu na biyu kuma, kin ga dai mu ba yara ba ne. Mun yanzu mun wuce wani a zo a ce za a turo mutane kuɗin tambaya ne na gani ina so waye, duk an cire wannan. Ki gaya min adadin kuɗin da zan dunkule a dunkule in baki da sadakinki da duk wani abu da zaki saya da duk wani ƴan kunji kunji naki dai kawai dai ni in ba da kuɗi kawai sai dai in naɗe kafa wando na.
To magana ka na farko, ka san ko ba komai akwai kawo uba. Ina ga ɗaura aure aurensa za idan shi zai komai. Akan kuma abin da za ka bayar, ai ka san ba zan takura maka ba. Komai da komai ka ba da miliyan 1.
Miliyan 1? Yanzu in na dunkulo miliyan 1 na baki kawai sai dai in naɗe kafa wando na in faɗo gida. Dan kin san fa ba fa za a ɗaura auren nan fa ki tare da matata a gida. A'a, gidanki daban, nata daban. Sai ki zaman ki a nan ƙara in zo mu sakata mu wala mu ci amarcin mu hankali kwance ko ƙwaya.
To in haka ne kaga sai ka biya kuɗin da na biya na baya sannan kuma ka sake biyan wani yanzu.
Yanzu Hajiya Rabi me ya kawo magana kuma biyan bashi daga cewa kawai za ki tare a nan? Ke dai ki dai bari tunda dai zaki komai naki zai dawo wuya na wannan na san inda zan.
To amma dama kai ya kamata ma ka ce za ka yi haka ba sai na faɗa ba.
Gaskiya ne. To ba komai ke dai kawai dai zan dai san abin da ya kamata in Allah da. Kuma ban san ya za mu ban an jima saboda bana son cin abinci a gida. A nan nake son in zo in ɗan ci abinci.
Ok, ba damuwa, to me za a girka maka?
To jiya dai gaskiya na ji daɗin wannan haɗin salad ɗin da kika yi min. Amma dai yau in son samu ne a samu naman ƙaramar dabba mana amin farfesu.
To an gama. Ka aiko da kayan cefane da wuri saboda in yi in gama kafin ka dawo.
Ke ku kin cika zakule zakule tunda na ce ga abin nake so ai wannan ki kwantar da hankalinki. Ko menene ni fa akan ki fa yanzu in cewa kike tafi Jigawa da kafa tafiya zan.
To kuma ai ni ba zan so mijin nawa ya wahala ba.
A to ki ma ce mana kina cewa zan ce to taso mu tafi tare da ki. Kya dan rage ke ma.
To dama kana son kenan in yi silimi.
Wallahi. Ai na daɗin.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki.
Hello Amina. Kina lafiya?
Ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya.
Amina. Wai baki san an kwantar da ni a asibiti ba ne har an mun aiki a ƙafata?
Tunda marainiya ce.
Ayya. Ya su gwaggo?
Ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na.
To ya za a yi Amina, in Allah ya ba ya ɗora wa bawa ƙaddara, dole ne ya haƙuri. To ya su gwaggo? To shikenan.
Sannu Gwaggo, an wuni lafiya?
Marainiya ce, marainiya
Amin amin.
ce.
Na gode.
Ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Amin ya rabbi. Sai an jima.
Wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
To amma na ganta da kyau. Na ganta.
Eh, to mu koma ciki sai mu ki bayani.
To amma Barau, da fa na ganka da kuɗi, kuma ka fita yanzu ka zo da mota. Gaskiya ni ban gane maka ba.
To kuma kin ce kin gani da kuɗi, yanzu kin gani da mota, arziki ne kana kwance sai same ka. Wannan zancen na zama ne, mu je ciki. Mu je ciki.
To amma ka gaya min mana.
Mu je mu za mu magana. Bari in kulle saboda barayi. Zan sai a raba ka da kayanka. Yawwa. Tsaya mana. Kin ga mota ko?
Na ga mota a waje.
To alhamdulillah.
Ya aka yi?
Ke daɗina da ke gaggawa. Riƙe nan.
Wannan kuɗin kuma fa?
Naki ne. Wannan kuɗi su ne Bahaushe yake ce musu kuɗin tsaron ƙofa.
Tsaron ƙofa kuma?
Eh.
Tsaron ƙofa fa kace?
Sosai kuwa.
To waye zai shigo ɗaki na ballantana ya tsare min ƙofa?
Eh, su ne idan aka zo da yanayi sai ki ga an samu abin da za a danne wa mutum ƙirji, danna ƙirji kenan.
Au, kana nufin aure zaka min mai gida?
Insha Allah.
Karɓi kuɗin ka bana so. Barin gaya maka, wallahi baka isa ba. Kuma dan Allah dan Annabi idan ka tashi, ka kawo ta cikin gidan nan, ka ga yadda za mu karke da ita.
Wa?
Ita amaryar.
Haba. Wannan kina gaya matsayaci kenan. Ai wanda yake da kuɗi in kin ji an ce za a haɗa mace biyu a gida ɗaya ko uku ko huɗu to an gamu da babu. Amma kowace in babba ne kai fat ɗinta daban, in kuma irin mu ne kai tsaka-tsaki a masu kuɗin to gidan wannan daban gidan wannan daban. Amma ya zan haɗa, ai an aka haɗa ku to ana so a kori wata kenan ko kuma ana so a yi wata wulaƙanci. Ke kuwa babu wulaƙanci tsakaninmu. Abin da nake so da ke, ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Wa'annan kuɗaɗe ba a wasa da su. Ke baki saki sani abin da ban niyya ba ki sashi in yi. Kuma sannan da yake wannan maganar ke gidanku haka Alaji yake matansa nawa da zaki zo ki riƙa gaya min wannan maganar wai ba zan ƙara aure ba.
To ai wallahi ka faɗa kake dan ka san gidanmu mace ɗaya ce a cikin gidanmu.
A ina?
Dan haka ni ma ba za ka kawo min wata ba wallahi.
Kar ki ɓata Alaji aure, su ragowar da suke zaune a gidan me suke?
Kai ka kai su da? Nan ma kuma ba za ka kawo ba wallahi. Ni ba ma ni da lokacin ka kaji ko ina jiran ku.
Kin ga? Ba a kin wannan abubuwan.
Kai da
Ba a kin wannan abubuwan da yake gani.
ni za ka ce za ka kawo abu makishiya?
Wannan ba a kin su. Duk wannan hayaniya da fitina da ke ga muna yi duk akan wannan ne. Da yake ganin ana zuwa ana ɓuya a wani wajen ana kwashe wasu duk akan wannan ne. Wannan ba abin wasa ba ne, wannan ba abin ki ba ne. Allah ka ci gaba da ba mu wa'annan. Mu yanda muke so da su ba su su yanda za su yi da mu ba. To. Bari mu koma wajen tsohon naki. Lai Shehu, lai Shehu. Kai. An yi lafiya?
Lafiya kalau.
Kai.
Ango ka sha kanshi.
Yo, yaran ango Allah na tuba. Saura kwana 3 fa. Ai, a bari dai lokacin yayi tukun ko, amma tun daga za a riƙa kira na ango. Ko da yake dai gaskiya alhamdulillah.
Wai ina aka kwana da maganan nan ne tuna?
Shine nake gaya maka saura kwana 3 magana ta ƙare. Komai in Allah ya so yarda. Duk wani abu da ka sani na kammala shi tsaf. Yanzu kawai ranar muke jira.
Kai tsaya.
Eh.
Kada mai motar nan ya zo ya ce na hawa masa mota. Wai waye ya aje maka mota ƙofar gidan?
Wai wace mota? Wannan?
Eh.
Waye aje? Ko ba gani ba? Ta tura suka ce.
Wai mota ka ce wannan?
Ayi mana. Mota ta ce za a shiga wannan hada-hada, za a shiga wannan gagarumin al'amari. Ai dole amarya ta tanadar mata mota wacce za a yi yawo da ita ta gagari.
Kai. Yaka. Babu wannan tsarin a cikin wannan tafiya.
Na mota?
Kai daga kuɗi an baka kurin aure za ka yi ka je ka ɗauko mo yanzu idan Alhaji ya ganka da mota. Da Allah ka soke mota.
Da Allah, da Allah, Alhaji Shehu, saurara da Allah.
Eh.
Wannan mota da ka gani amarya ta ce harka ba za ta yiwu ba sai an tabbatar ina da mota. Ka ku mota, maganar mota ta shigo. Sannan harkar nan ba za ta yiwu ba sai mun nemi dan ƙareren wajen shaƙatawa a garin nan. An kewaya yawwa.
To tsaya ina zuwa.
Irin lilan nan me haka haka.
Na ji dai.
To.
To amma wani abu guda ɗaya. Ba dai ita za ka saka a mota ku zagaya gari ba.
Ita fa a rayuwa ta ce wannan ita a wajen ta ƙara'i za ta yi. Saboda yanzu ne take ganin ta aure daidai ita.
To tsaya sai ka kiyaye.
Da me?
Domin idan Alhaji ya gan ku kaga abin zai ji bai ji daɗi ba kuma abu ne aka yi cikin mutunci.
To shi ba zai iya haƙuri ba, ba na ɗan lokaci ba. Ya kake wannan magana ne?
To Allah, ai magana muke ta fahimta ni da kai ko ba gane ba ne. Ai sai ka ce da ni to. Saboda ai ba na so ne a samu matsala.
Alai Shehu, ni ba zai yiwu dan an bani kuɗin yi wannan harkar.
Na'am.
Kuma ba zan tsaya ni ma in miƙe ƙafafuna ba. Ko mafarki nake akan wannan abu ya kamata a ce na miƙe ƙafata ta yanda in na farka zan san na more.
Da na ce ka kiyaye sai ka ce da ni to.
To.
Yawwa.
To.
Ango ango. Yawwa, to ai gara ka dan dara wallahi sai da gaske ne abu.
Ai angon angwaye zaka ce. Ango mai shirin angon cewa da Hajiya Rabi. Ango mai shirin angon cewa da sabon mota.
Eh to ai sabon mota dai an yi amma
Eh, ango mai shirin angon cewa da yawo a gari.
dai na ji daɗin abin nan fa.
To alhamdulillah.
Wallahi tunda dai yana nan a zuciyanka Allah kai mu.
A in Allah ya so nan da kwana 3.
Eh amma da Allah kar ka manta do Allah ana abin nan dai ka sake ta saboda wannan shi ne ka'ida kawai.
Ba barin ta kama mana.
Ka saka min ko ni ma ana ta a saka ni gidan gaba.
Hello? Hajjaju. Eh, na ga alamar lokacin ɗaukan ta yayi. To wai abin da yake tambaya, shin dogon zango ne ko na kusa ne?
In za a ɗauka a yi gajeren tafiya da ita saboda ba na son a yi doguwa. In kuma doguwar za a yi, to ya zamana an haɗa da kazar ne da 'ya'yanta. Idan aka yi haka, za ka tsinci mai ita a cikin tausayi saboda ya faɗa tsautsayi.
Hajiya, na sani duk rashin imani na kin fi ni, ni ina ce a ɗauki warke kuma kina ce a haɗa da 'ya'yan. To yanzu ba wannan ba, shin menene fasantin ɗina tunda kin ga wannan sabon aiki ne?
A'a, kai kuma ka ji matsalarka. Me ka maganin wani percentage a ciki? Bayan da kazar da 'ya'yan ma in an ɗiba gaba ɗaya a gidanka za su zauna.
To shikenan, tunda kin mu komai a hannuna. Eh, sai na jikin.
To shikenan. A kiwata su da kyau.
Yin wannan ko da ina waje za ta kira mu. Sabon business ne ya buɗe tsakanin mu da ita. Ɗan za ki kuɗi sosai.
Allah ko?
Allah wallahi, kuma ki sani ba abu uku kar ka amince musu. Kin san ko suna ne? Da mace, da mulki, da kuɗi. Ce na gaskiya ba amince miki ne business ya haɗa mu da ke, kina ina gamawa kina gamawa za ki ta kanki nema ta kaina.
To shi kenan oga.
Yawwa. Saboda kike kuɗin ta bugu.
Ujogo. Ujogo. Bokanya. Wata irin matsala aka samu wallahi. An zo min da wata zance kuma na karɓi maganar, amma kuma sai tunani na ya zo min cewa kar in je in kitso da ƙwarƙwata. Gara in fara zuwa nan tukunna in ji yaya abin yake.
Idan kin yi sa'a baki makara ba, menene ya faru?
Zancen aure aka zo min da shi, kuma har na amsa. Amma gudun kar in kitso da ƙwarƙwata, shi yasa na ce bari in zo a bincika min an gani.
Ai kun yi kuskure. Sai dai ki je ki ci gaba da tsifa, sabida kin afka rijiya ba tsani, alhali ga kuyanga.
Amma gani nake tun daga na ga ki bokanya, ai abubuwan za su zo min da sauƙi ko?
Ai babu kayan haƙan ma da za a cimma ruwan.
To shikenan. Yanzu na yi kuskure.
Menene mafita?
To, alheri ɗaya na hangan miki, ki shirya ki koma gidan tsohon mijinki, shi ne kaɗai mafita. Idan ba haka ba, za ki fuskanci matsalar da baki taɓa tunani ba.
To na ji bokanya, amma babu wani canji a cikin wannan lamarin?
Akwai mana, ki fasa niyyarki, ki koma gidanki na farko idan kina son kanki da arziki. Shi ne kawai mafita.
Shikenan, na gode.
Sauri mu wuce, na ga fa ana bi na, ana bin wani, ina bin mu a baya. Kin san fa ni ba na son fa ana bi na a baya fa. Ba na so. Mu bar wajen nan. Mu bar wajen nan, kin ga lungu ne.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Halima, Hajiya Bilki, ke ce a tafe?
Wallahi ni ce.
Kusan da zuwa.
To. Ha. Me zan gani, Hajiya Bilki?
Ni na yi mamaki da ban ganki a asibiti ba. Ashe baki da labari, ai an yanke mun kafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Bilki, ban sani ba. Kin san inda na sani da na zo ai.
Ni ma dai na yi wannan tunanin, na ce na tabbata idan da kin sani da na ganki a asibitin nan.
To Ubangiji Allah ya sa kafara ne. Yanzu wannan kafan sai da ta kai ga haka?
To ya za a yi? Da abin da Allah ya kawo wa bawa dole ne ya karɓa.
Kai jama'a. To Allah ya sa kafara ne. Allah ya baki lafiya.
Amin ya Allah.
To Hajiya Bilkisu. Yanzu saboda Allah da Annabi a ce a rayuwar nan ta Maliki Yawmiddin a ce duniya babu amana?
Sai dai kawai Allah ya sa mu dace.
Wai yanzu a ce Barau na wajena shi zai auri Hajiya?
Wata hajiyar?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki,